Kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, Malam Muhammad Tahir Adamu, wanda ake kira Baba Impossible, ya wani ƙarin bayani jim kaɗan bayan kammala muƙabala. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Lafiya, an zo sa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillah, Allah ya kaɗe shi. Mai girma gamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora, an kai masa ƙorafi akan wannan matsala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka: shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillah, mutane sun ta faɗin magana da yawa: gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza. Har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A taƙaice dai, yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro, an yi. Don haka muna jinjina, wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini, kuma ya taimaka wa malamai da ƙishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma da yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya, DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su: me ake ciki, me ake ciki? To, an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya yarda. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci. An gayyaci 'yan jaridu, su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka, Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabuɗi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi ƙarfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi. Malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko me aka yi wa annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana, a yi daidai da hankalin mutane. Mutanenka da kake magana da su, to ka yi magana daidai da hankalinsu. Kuma in abu ba zai amfanar ba, bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abdul Jabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata tun daga farko. Ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta ko da distorted, ko da hadisai marasa kyau a ciki, sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba, don fito da abu wanda yake a ɓoye ma, ko an yi shi, ba shi da amfani. Muna fata ku malamai iya bakin rigingimu na addini suna da tsauri. Rigingimun da suke tsakanin ku na Kadiriya, Tijjaniya, Izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi, kuka haɗe kanku, ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshen ku, ku yadda za ku jawo hankalin al'umma, mu tafi mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna gode Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga ɓangarori daban-daban da suka zo. Godiya ta musamman ga shi profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo.
Abu na gaba, kamar yadda na faɗa, za mu rubuta gwamnati report bisa ka'idar aiki, kuma za mu samu gwamna yanzu gaba da gaba mu ba shi rahoton abin da ya faru.
Amma za mu mai da shi a rubuce mu kai wa gwamnati. To, ra'ayin gwamnati ne kuma ta ɗauki mataki na gaba. Amma ni yanzu a kwamishina ba zan iya cewa ga abin da za a yi ba, tunda ba a ba da umarnin a haka ba, sai an ji rahoto. Amma dai an yi abin nan lafiya, an ƙare lafiya, ba wanda aka tozarta, ba wanda aka ci mutunci, kuma alhamdulillah kowa ya koma gida lafiya.
To, akaramakallahu, Malam Jabbar a yayin da ake wannan mukabala ya ce mun lokacin da aka bayar ya yi kaɗan, kuma ba a bashi dukkanin abubuwa ko ka'idoji da yadda mukabala za ta kasance.
A'a, a'a, ai ka san ɗaukanni kenan, amma kaka taɓa ni. Shi ya nemi a bashi dama, ba malaman ba ne. Kaga ko wanda ya ce a zo a yi kokawa sai da ya shirya.
Amma ce lokacin
Saboda haka da aka zo kowa an bashi equal time, su minti 10, shi minti 10, su minti 5, shi minti 5. Kuma tambaya suke jehowa kwaɗe da ka ce kaza nuna gurin, kawai ya nuna mana an huta. Ai tambaya kwaɗe ce wace aka a mai da karatu ba. Ka ce kaza, ina gurin? A gashi a littafi na kaza, shafi na kaza. Duk littattafan da ya zo da su ai bai nuna ko ƙwaya ɗaya ba. Saboda haka ba laifin mu ba ne. Ba za ka sa bal ba, ko bal da ake yi a duniya ai sai an ce minti 30 za a yi a juya bayan minti 30. Ko mulakama da ake yi, kutufo da ake, sai an ba da mintuna, ba a yin sa kai tsaye. Ba za a ce a baka dama tun daga dare tsaye sai mu shekara muna yi.
To, akaramakallahu, ya buƙaci cewa a ba da sake shirya wata muƙabalar.
Wannan za mu sanar da a cikin request ɗinsa, a rahoton da za mu bayar za mu ba gwamnati cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shikenan, gwamnati kuma ya rage nata. Amma mu an turo mu mu zo mu conduct ɗin muƙabala, mun yi, an yi lafiya, an ƙare lafiya, jama'a kuma sun ji, alhamdulillah.
To, wani mataki za a ɗauki na gaba?
Shi nake gaya maka, matakin gwamnati ce za ta faɗa, amma mu za mu ba ta rahoto tun daga yau, kuma gobe za mu rubuta shi a rubuce bisa ka'idar aiki, mu tura fayil, kuma gwamna za mu yi magana da shi gaba da gaba. Abin da ya ɗauki mataki, in shi ne zai yanke hukunci, in sai an je executive council, in mai ma za a yi dai, kuma su shi yake da dama saboda shi ya haɗa, ba mu ba.
To kenan wannan mukabala ta kawo ƙarshen takunkumi da ɗaurin talala da aka
A'a, wannan na gaya maka yana cikin bayan an kai rahoto ne, gwamna ne yake da damar ya ci to shikenan duk takunkumin da muka cire masa mun sa, a'a a yi kaza, a'a a yi kaza, kuma wannan sai bayan rahoton mu.
To a nan ma dai ga wani ƙarin haske daga bakin Profesa Salisu Shehu wanda ba mu kawo muku a baya ba.
Gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da ike yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani, shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni musamman ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba dan na fi kowa ba.
Ra'ayina na faɗe shi tun a gun zaman tun farko, tun da dama matsalar ba su ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari. Domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini. Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa, sai da na zo nan na ga tsarin da aka yi. Tsarin na ba su shawara cewa a gaskiya magana akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka a bar su kamar ɗai-ɗai, kuma a bar lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shine ina gaskiya take, mu samo wa addinin mu mafita. Shine abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su kenan. Me zai hana, tun da dai shi al'amari na addini, hidimar addini ai ibada ce. Sanda aka kuma nema na zan zo.
To ana a lokacin taro an buƙaci da ana gabatar neman afuwa, za ka nemi?
In ta laifi na tabbata zan nema.
Amma a yau ba za ka yi ba.
To ai ba a tabbatar min da laifin ba. Abin duk da na faɗa na kawo ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake.
In aka warware min, ai ba ma sai an nemi na nemi afuwa. Ni da kaina zan yi.
To Malam Jabbar, gamsu da wannan muƙabala da aka yi?
Ai fi sabilillah, nan ba a tsarin muƙabala da gyara yadda ake tsara.